Idansu a buɗe cikin alamun neman sani. Wannan ce rana ta farko ta nuna 'yan matan Tibeb, Tibeb Girls a Turanci, a wata makaranta a birnin Addis Ababa. Tibeb na nufin basira a harshen Amharic. Cikin kashi-kashi na fim ɗin, waɗannan 'yan mata masu bajinta da wayo na taimakawa wajen yaƙi da ƙoƙari na danna haƙƙin mata da yara.
One out of five girls in Ethiopia married before age 15, and most of them will never go back to school.
Ɗaya daga cikin yara biyar a ƙasar Habasha ana aurar da su kafin shekaru 15. Mafi akasari ba sa samun damar komawa makaranta, an dakushe su ga cimma burinsu a rayuwa.
That means they are robbed from their opportunity to succeed in life.
'Yan matan Tibeb na son samar da sauyi ga wacce ta tsara shirin, abu ne mai kyau zai zo kashi-kashi ga yaran, don haka za su bibiye yadda yaran ke nuna sha'awarsu don ganin ana samun nasara ko akasin haka.
Muna yin wannan a ɓangarori da dama na ƙasar Habasha. A nan ne muke ganin yadda yara da dama ke kuka saboda suna ganin 'ya mace na cikin matsi. Wannan abu ne da ke kusa da zuciyarsu.
Bayan kammala fim ɗin, yaran kan rubuta abin da ya ba su sha'awa da wanda ba sa so da ma labarin da suke son su ci gaba da gani.
Ina ganin fim ɗin na da kyau domin batu ne da ya shafe mu mu yara mata.
ስለ ሴቶች የሚያስረዳ በመሆኑ።
Shirin na 'yan matan Tibeb abu ne da ke tafiya da manufar Burikta Tigabu, ma'aikaciyar jiya da ta ce ba za ta zira ido ba tana kallon ƙalubalen da mata ke fuskanta a Habasha.
So I said,
Wannan ya sa na yi tunanin ta yaya zan shawo kan wannan matsala mai tarin yawa. Na dai sani cewa ba zan iya kafa makarantun share fagen shiga firamare ba a ko'ina. Da haka na fara tunanin ta yaya zan kai ga miliyoyin yara a ƙasata.
quality education.
Burukti ta samar da shirye-shirye guda uku da ake amfani da su a talabijin da rediyo a duk sati. Wannan na ilmantar da yara miliyoyi a faɗin ƙasar ta hanyar ban dariya. Fatan dai shine shirin Tibeb Girls zai zama wani labarin nasara da zai kawar da abu mara daɗi cikin al'umma.
We're starting from hardcore subject like stop early marriage.
Muna farawa daga darasi masu tsauri kamar na tsayar da auren wuri, amma abin shine kasancewar labarin kan zo cikin zane da ke motsi.
But the thing is, that is why the power of animation is very interesting because it is animation, it is fictional, so people can take a distance and feel comfortable to talk about it.
Abu ne da aka tsara, don haka mutane na iya zama su tattauna a kai ba tare da wata matsala ba. Wannan shine burinmu, wato a fara tattaunawa a kansa.
And that's what we want. The first step is talking about it.
Akwai matakai masu yawa amma hanyar ba sauƙi.
Sometimes I get frustrated, it shouldn't take me 10 years to get to this point.
Wani lokacin nakan damu, ka sani bai kamata a ce abin ya ɗauke ni shekaru 10 ba.
I should reach more kids. I should have been by now, in all East Africa.
Ya kamata na isar da saƙo ga yara da yawa a ƙasashen gabashin Afirka.
It's so slow because of so many bureaucratic procedures or not support or just the day-to-day barriers.
Akwai ƙalubale na tsare-tsare ga rashin tallafi, ƙalubale kowace rana.
Rarraba shirin ba abu ne mai sauƙi ba, sannan ba kuɗaɗe isassu, dabarar isar da saƙo da ya shafi zamantakewa ba abu ne da ya kafu ba a Habasha.
The policies don't support us because we're still looked at as a business person.
Sannan tsare-tsare ba sa tallafa mana saboda ana kallon mu a matsayin masu tallata hajarsu.
So we've been taxed the same way.
A don haka ana lafta mana haraji. Abin da muke da shi kaɗan ne dole mu yi amfani da shi don yin abu da yawa.
What that means is we're frugal. We're frugal innovators. We have small resource, we have to do a lot. One, so we make it emphasize on the value of
Amma dai shirin na 'yan matan Tibeb na da ƙarin ƙarfin gwiwa, ba zai miƙa wuya ba duk da tarin ƙalubale. Ana ci gaba da tattaunawa da masu kafafen yaɗa labarai na talabijin.
ጥበብ ለባሾች እንተባበር።